الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ‘yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Lahadi 9 ga watan Ramadan, watan tara, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan uku, watan March, miladiya 2025. Mun haɗa wannan masallaci kamar yadda gabatarwa sanarwa ta gabata akan tattaunawa da za mu da 'yan uwa masu albarka game da abin da ya shafi bayani akan azumi na watan Ramadan. Shi watan azumi ko bayani akan sa yana da faɗi ta fuskoki da yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda azumi ya tattaro. Misali, za a iya zama a ce za a yi bayani kan hukunce-hukuncen azumin, iya hukuncin azumin kawai za a faɗa. Za a iya zama a ce falalar azumin, iya falalar azumin kawai za a faɗa, wanda kusan zamanmu na yau kusan yana da alaƙa da haka. Za a iya zama a ce za a yi bayani game da abin da ya shafi hukunce-hukunce, a ɗau wannan hukuncin a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi a fitar. Za a iya ɗauka a fiƙihu a ce ga yadda malamai suka yi. Za a iya ɗaukar bayanin tarawih, salatu tarawih. Za a iya ɗaukar falalar goman ƙarshe. Za a iya ɗaukar muhimmancin karatun Alƙur'ani a ciki. Za a iya ɗaukar bayanin lailatul qadari. Kai, abubuwan suna da yawa wanda za a iya ɗaukar su. To saboda haka a nan za mu ɗauki wani abu ne wanda yake ɓangare ɗaya, ko da dai za mu iya taɓo wasu ɓangarorin, amma wani ɓangare guda ɗaya shi za mu ba wa muhimmanci. Shi ne kamar yadda sanarwa ta gabata, taken zaman "Shin ko ka san matsayin mai azumi ko ladan mai azumi a gurin Allah?" aka sa alamar tambaya. Abin nufi, amsar da wuri, ba wanda ya san girman ladan mai azumi a gurin Allah sai Allah subhanahu wataala. Domin Allah bai sanar da kowanne annabi cewa ya ga al'ummarsa wanda ya azumi yana da lada kaza ko yana da lada kaza ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka duba za mu ga sallah a cikin jami'i, za a ce in kai sallah cikin jami'i kana da lada 25 ko 27, haka ake faɗa. Alwala, za a ce in ka zo kai alwala ka wanke hannuwanka, duk zunubin da ka taɓa da hannunka ka wanke shi. In ka kurkuri bakinka, duk kalmar da ka faɗa, amma ana nufin wannan ƙananan laifuka fa, ba manya ba. Haka in ka wanke fuskarka, haka in ka wanke ƙafafuwanka, za a ce duk wannan ruwan da yake ɗiga, wannan adadin zunuban suna ɗiga. To amma haka zakka, an ce ko sadaka, a ce sadaka tana kawar da fushin Ubangiji subhanahu wataala. Haka karatun Alqur'ani, a ce da harafi ɗaya kana da lada 10. To da sauran wasu ayyukan za a ga duka an faɗi a falalarsu ko ladansu, amma shi azumi babu inda zaka zo ka ce wanda ya azumi ga adadin ladansa, babu.
Sai dai wani hadisi ko wasu hadisai da suka ammame, wato suka game bayani game da cewa wanda ya azumi ko ya tsewar wata Ramadan, Allah zai gafarta mai zunubansa. To shi ma ba haddadewa yayi ba. A shi azumi ibada ce badaniya, wato ibada ce da ake yin ta a jiki, jikinka ne yake yi. Kuma bayan kasancewar ta jiki ne yake yi, to akwai kuma kuɗi su ma za su shiga, domin iya girkin da ake na buɗe baki, sawa'un ko naka kai naka na ɗan makaranta, ko a gidanka, ko wanda ake a ciyar da mutane, ana kashe kuɗi. Kaga akwai ibada badaniya, akwai kuma maliya, kai akwai kauliya ma, domin za ka karanta Alƙur'ani, za ka yi zikiri, za ka yi abubuwa da yawa da bakinka. Da haka ibadar Ramadan ta tattaro abubuwa da yawa. To Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka sani a cikin Alƙur'ani, yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, anan mai imani ake kira, wanda bai imani ba wannan ban da shi. To ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi akan ku, an wajabta maku azumi, ku tashi ku yi azumi. Wannan umarni ne, tunda ba cewa aka yi ya ayyuhal ladina amanu ku yi azumi ba, a'a, kutiba alaikumus siyam, an wajabta, wajibi ne wannan abun ku yi shi, an wajabta maku ku yi. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suke gabaninku, an wajabta azumi kafin. Ashe an yi wasu al'ummatai a baya da su ma Allah ya ɗora masu yin azumi, an ɗora masu nauyin yin azumi. To yadda aka ɗora masu, mu ma an ɗora mana mu yi wannan azumin. Kutiba alaikum siyamu, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta waɗanda ke gabaninku. To menene hikimar azumin gaba ɗaya? Shine lecture mu, la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah manufa ke sai ga to tsoron Allah idan ma muna jin tsoron Allah, to wannan tsoron Allah ake so ka fito da shi? Wanda ake so ka fito da shi yana da yawa a ciki, ba ƙaramin yawa ne da shi ba. To mu a addininmu na musulunci an wajabta mana yin azumin watan Ramadan ne a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kana musulmi ya kamata ka san wannan azumin ma a shekara ta nawa aka wajabta shi. To an wajabta mana azumi a shekara ta biyu. Zakka ita ma an wajabta mana ita a shekara ta biyu. Sallah ko an san lokacin da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah. Aikin haji an wajabta aikin haji a shekara ta tara. To zaka samu ibadu akwai lokacin da aka wajabta su. Ka san shi musulunci ba lokaci guda yake zuwa ya hana abu ba. Shi yasa in ka zo ka samu fasadi a nan jami'a, misali akwai wasu abubuwa da ake yi, ɗalibai suna yi, ɗalibai maza da ɗalibai mata. Ba lokaci guda za ka zo ka ce duk wanda ya wannan abu, ba haka ake ba. Akwai hanyoyin da ake bi, za ka yi tunani ma tukunna, farko me ya kawo wannan matsalar? Ba ruwanka da ɗaliban, fara tunani kai me ya kawo matsalar. In ka gama tunaninka, ka zauna da wasu ku gama tunanin, in kun gama to ku yi hukunci da guda ɗaya. Eh, wannan matsala abin da ya kawo ta shine kaza. To dan haka ko yadda za a magance wannan matsalar shine a yi kaza da kaza, sai a magance wannan matsalar. To sannan sai abu matakan. Amma idan kawai lokaci guda ka zo ka ce da mutane kai ku tashi ku yi sallah, to waye zai shiga musulunci? Waɗannan mutanen ba musulmi ne, kuce kai ku tashi kowa sai ya zama musulmi, ba ta ba haka. Akwai tsari da ƙa'ida da ake bi. Shan giya haramun ne, amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, Larabawa suna shan giya, akwai giyar dabino, akwai ta inibi, akwai da ake haɗa duka, akwai ta tufa, akwai gasu nan tsimi ne suke. To sai Allah ya ce wannan giyar tattakizuna minhu rizqan sakaran wa rizqan hasana. Allah ya ce ga wa min al wa min wannan sura, wannan ayar, daga cikin farko musulunci ba hana ba. Sai wasu ka ɗauka Allah ya zarge su da cewa abin yana sa maye. A gefe guda kuma an ce akwai amfani. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, musulunci yana shigo yana ƙarfi. Sai Allah ya ce wa yasalunaka anil kamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Sai aka faɗi wata aya da ce kama da wancan. Ya ku waɗanda suka yi imani, suna tambaye ka game da giya da caca, me ke hukuncin su? Yace to ai giya da caca, qul fihi ma ithmun kabirun, kace da su akwai zunubi mai girma, wa manafi'u lin-nas, amma kuma akwai dan amfani da ake samu na kuɗi ai sai da giya, ana dan an fa samun amfani a caca, domin za a cinye wani, wani zai ci. Wa ithmuhuma akbar min naf'ima, amma fa zunubin ya fi amfanin yawa. Sai aka bar musulmai a iya haka. Wani sai ya ce to tunda abin nan yana da zunubi, me amfanin sa? Wani ya ce a to ai ko an ce yana da amfani. Ana nan, ana nan, sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Yanzu mataki na uku na hana giya. Ya ku wanda suka imani, daga yau kar wanda ya ƙara zuwa sallah yana shan giya. To wannan matakin ka san me yake nufi da shi? Ita giya idan ka sha ta, alal aƙalla wata zaka iya awa 2 baka fita ba, ma'ana baka dawo daidai ba. To kenan kafin sallah da awa 3 kakka sha giya. Kaga in ka kula kamar an hana ka ne, domin kafin azhar da awa 3 ba za ka sha ba. To azhar da asar ko ba sai awa 2 ba, ko ka ce awa 2 ne ba sai awa 3 ba kai, kaga ba za ka sha ba. Daga magariba da la'asar zuwa magariba nan ma ba za ka sha ba. To kilan za ka sha giyan nan sai dai bayan sallar isha. Kaga hikima ta Ubangiji, ba ya jin tsoron kowa shi mu, amma ba haka ake hana mutane lokaci guda ka ce kaza ba, akwai matakai. Ana nan, ana nan, da musulunci ya ƙarfi, imani ya tabbata, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, innamal kamru, kaga giya, wal maisiru da caca, wal ansab da kyamare, wasu kuma su ce wal ansab da gumaka, wal azlam da kyamare. Kyamare shine wasu kibiyoyi ne ake su kamar jikin ginin can. Su a da suna da sun yadda da tsafi ko canfi, wajen sai ka je wajen boka, ko me zaka yi sai ka je wajen boka. Tun suka ji sai a ce yau zan je kasuwar kaza ko gari kaza, a duba mini yaya sa'a ne. To a jiki an rubuta dama, jikin katanga an rubuta na hana rabi, an rubuta amara ni rabi. To wannan kibiyar in ka zo sai a jata, sai a harba. Idan ta taba amara ni rabi, ko ranar zaka fita sai ka fita. Idan ta taba nahana rabi, ko ranar zaka zama dan gwata saboda arziki, ba za ka fita ba. To sai Allah ya ce wannan abubuwan dukan su na hana ku gaba ɗaya, an hana. To saboda imani ma har suka yi tambaya cewa ya ma'aikin Allah, to waɗanda suka sha giyan nan ƴan uwan wasu sun mutu, yanzu ya za a yi da su? Sai Allah ya ce a'a, banda waɗannan, ai lokacin ba hana ba. To shi ma azumi, inda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi qum fa anzir, shi yanzu ma fa ana kokowar a shiga musulunci ne kawai, sai a ce da su ga azumi za ku yi. Yadda Maka take da sahara, a zo a ce da mutane tun a Maka za su azumi, ba wanda zai shiga musulunci. Ana ganewa? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kiyaye fa, ya shekara 13 fa ba azumin Ramadan. Shekara 13 ba a wajabta mutane. Har sai da ya zo garin Madina, ita ma garin Madina ba shekara ta ɗaya ba, a shekara ta biyu sannan aka wajabta mutane su yi azumi. Da suna yin azumin Ashura tunda sun samu Yahudawa suna yi. To azumi manufarsa tsoron Allah. Babu wata ibada, ku kiyaye da kyau, babu wata ibada da ta kai girman azumi. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da Sunan Nasa'i da Sahih ibn Hibban. Hadisin Sudai ibn Ajlan Abi Umamah al-Bahili, Allah ya kara masa yadda. Yace na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace ya maikin Allah, a gaya mini wace ibada zan yi yanzu cikin sauri in samu kusanci da Allah, mazan na samu na matsa kusa da Allah. Yace alayka bisawm, riƙe yin azumi, riƙe wa azumi wuta kana yin sa. Sai ga ai shi zo yake irin a bashi abubuwan da masu yawa ne. Yace bayan nan sai na ƙara komawa na ce ya bakin Allah, a ƙara mun, a gaya mun abin da ya ce azumin dai shi zaka ci gaba dai, saboda babu wata ibada da za ta kusantar da bawa irin azumi. To mu lissafa, in an ce sallah ce, to ai in kana azumi kana yin sallah. Sannan duk lokacin da kake azumi kana karanta magana saboda yunwa.
To karanta magana kuma alkhairi ne, domin yawanta maganganu suna janyo fitinu da sharri, suna janyo fitina da sharri. Yanzu ko dai kai ƙarya, ko kai gulman wani, ko kai wani ƙazafi, ko ka zo kai ashariya ka faɗi albasha, ko ka faɗi batsa, ko haka kawai ma dai ba za ka huta ba. Amma azumi shi ne ma'ana asomu ɗin, za ka kame. To in kai shiru, wannan shirin da kai, ko dai ka tuna Allah, ko kuma kana cikin jin yunwa ka tuno yanzu fa akwai wanda yadda nake ɗin nan haka kullum yake ji. Kai dama ka saba da safe sai an fasa maka kwai da indomi da dankalin turawa da shayi mai kauri kamar talge, ga biredi yanka yanka. To yau kuma sai kaga gashi kana kallo suna ci ci, to wani ai shi wannan ma baya ci a rayuwarsa. To wannan zai sama tsoron Allah. Sannan a ciki akwai karatun Alƙur'ani. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bi sawm, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce alayka bil jihad ba, alayka bi kaza ba, ya ce alayka bi sawm. To a nan gurin za mu gane matsayin girman watan azumi da kuma azumi. Sannan ga hadisin Abi Huraira. Kafin hadisin Abi Huraira ga hadisin Abdullahi dan Amr dan As. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmun ko lailatul, daren farko na watan Ramadan. Yanzu misali daren farkon ya wuce, amma dama kullun tana nan. Idan daren farko yayi na watan Ramadan, a ce yau 1 ga watan Ramadan, to sufidatu shayatin, duk aljanu shaydanu za a daure su. Wa maradatul jinni, da kangararru cikin aljanu za a daure su. Wa gulliqatil abwabun nar, duk kofofin wuta za a kulle su. Kaga kenan abin da ake nuna maka, kai kuwa wanne irin zunubi zaka zo ka aikata a watan Ramadan haka sa buɗe ƙofar wuta an kulle ta ba. To wani shi sai ya sa an buɗe mai tashi, iya tashi amma fa ƙofar ba wai ta gaba ɗaya ba. Sannan wa futiyatil abwabul janna, duk kofofin aljanna sai an buɗe su. Fanada munadin, sai mai kira ya kira, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Kai duk wanda yake neman alheri na duniya ne, kuɗi kake so, gafara kake nema, aljanna, ƴaƴa, mata, cin jarabawa, samun aiki, duka in ba alheri ba ne, to aqbil, matso ka roki Allah zai baka. Lokacin da za a roki Allah ne ya baka. Wa ya baqi sharru, ya kai mai neman sharri wanda yake alfasha, aksir, ka rage, ka takaita, ka tauye, ka daina, ka rage. Allah yana da wasu adadin bayi a wannan rana da yake yanta su daga shiga wuta, yana yanta su gaba ɗaya, ba su ba wuta. Allah ya sanya mu cikin su. Sai aka ce wa zalika fi kulli laila, kuma kowanne dare ne. Kaga daren farko an yi, na biyu an yi, yau muna kwana 9. In dare yayi dare na nawa? Dare na 10. To ya kamata mu dage da ibada. To me yasa aka ce da daddare? Malamai suka ce shi Ramadan daransa yana da wasu alkhairi masu yawan gaske fiye da ranarsa. Kaga dai azumin da rana ake yi da yini, to amma daren ya fi sirri. In ka kula tarawih da dare ake yin ta, ashan ita ce dai tarawihin da dare ake yin ta, tahajjudi da dare ake yin ta, abu kuma da daddare ka fi samun natsuwa. Idan aka ce yanzu tahajjudi za a yi da rana, masallacin nan kamar shara aka yi, ba zai cika ba. Amma da an zo sallah duka da nan nahiyar da nan ko ina za ka shi ya cika, saboda kowa ya koshi. Amma lokacin da ake rana kowa ya gaji, ba kowa ne zai zo yi wannan ba, saboda me? Saboda wahalarsa. To ashe manzo Allah sallallahu alaihi ya ce an kulle ƙofar wuta. Kaga sai ka ce Allah, yadda ka kulle wannan ƙofar wuta ka kulle min ta har abadan abidina. Sai ka tashi da me? Da tsoron Allah da aka yi magana, asalin tsoron Allah wanda ake magana a kansa, wanda shine abin da ake nema ya zanto an samu tsoron Allah, wanda shi ba mu dawo kansa ba har yanzu, muna shimfiɗa ne. Sannan abu na biyu, taken lecture tana da hadisi, wato akwai hadisin da muka kalla aka yi wa wannan lecture suna. Hadisi ne al-hadisul qudusi.
Ga hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amal ibn adam yudha'afu lahu ashrun hasanati. Duk aikin dan adam in yayi za a bashi lada 10, hasana 10 babba, cikakken lada guda 10. Amma haka za a yi duk aikin ka da za ka yi a duniya, in za a baka lada daga lada 10 aka fara. Misali manyan hasanat, akwai mai lada ɗaya ma, amma dai manyan hasanat daga lada 10, to daga nan har zuwa 700. Sai ya ce illa soma, sai azumi. Allah ce saboda azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni ina sakawa, ni ne nake sakawa da azumi. Kaga Allah ne ya ce shi yake sakawa. Shi yasa muka ce ko ka san girman ladan mai azumi? Amsa babu. Ga hadisin Sayyidina Abi Huraira wanda ke cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin da mutum yayi yakan zanto mai kafara. To kafara kala biyu ce. Idan yanzu ka je ka ɗauki kuɗin wani, sai ka je ka mai mai da kuɗin, ko ka nemi ya yafe maka. In ya yafe maka sai ka zo ka yi istighfari, to zai zanto kafara gare ka. Idan kuma mutum ya je ya aikata laifi kamar ɓarawo ne, sai aka kama shi aka mai hukunci, to wannan hukuncin da aka yi mai shine kankarar zunubin da yi, kaka ƙara ce mai ɓarawo ne. Ko aure ya zo nema kaka shi ito, gaskiya dai kwanaki an ɗan taɓa samun wata ƴan matsala, an aje waya ya ɗan kau da ita, ya matsa mata da, ya matsar da ita da guri. Kuma ma dai ni kes ɗin nan ina ga haɓan fayyace, to kai waye kai ka duk wannan labarin? Tunda an je ban fai ya biya waya ko ai an kama shi ya biya, to tunda ya biya shi ne ka fara zunubin ai. Ila an kai shi gidan kaso, ila an yi kaza. Duk zunubin da aka kama mutum aka mai hukunci, ko kai ko da ce aka an yafi mai a hukumance, to kai kuma yanzu in ka zo ka jefe da hukunci, shi kuma yana da laifin, yana da damar da zai kai ƙara, saboda an wanke shi. To duk aikin da za ka yi kafara ka ne. Akwai kafara ta biyu. Yanzu nan kana azumin nan, ka shiryo za ka to masallaci, za a yi lacca, sai matarka ta ɓata ma rai haka kawai. To wannan ɓata ma rai da kai kafara zunubin ka ne. Akwai wani ragowar zunubin ka da ba kankare ma ba, shine Allah yake so kai ka ƙi istighfari, ka ƙi karatun alƙur'ani, to shi yasa sai Allah yake so ya kankare maka wannan zunubin. Sanadiyyar me? Sanadiyyar wancan bakin cikin da matarka ta saka. Wani kuma abokinka ne kawai zai ɓata maka rai, wani kuma oganka. Duk ɓata ran dai yana da dalili. Al-Imam Ibn Qayyim ya ce in zunubin bawa yayi yawa, baya yawan istighfari, baya yawan karatun alqur'ani, baya gyara ibadarsa, to zai iya zuwa zai hau mashin ɗinsa ma mashin ɗin ya fita shi haka kawai, sai ka ji ya ce wallahi lafiya ba na aje shi, dabbarsa sai ta yi mishi gaddama. Shine yanzu muka misalta da kaman mashin ɗinka ko motarka, ka aje ta amma ka zo ka yi mata ki ta ki tashi. To in mutum zunubin sai yawa, to zai iya samun kansa a haka. To wani ibadar, wata ibadar bata, wato mu da kake ganin mu nan mun aikata laifi da yawa, to ibada mafi yawa in mun yi ta wata ba daidai muka yi ba. To shi yasa ladanta kamar a ce jarabawarka kwata-kwata in an buga maka an kaɗa maka ba za ka hau labari ba. To amma aka ɗan sabi siye ɗinka, aka ɗan tarkata, aka ɗan haɗa, sai ɗan ta da kai, ka dai samu ka haye. To a ibada akwai CA, a musulunci akwai CA, akwai kuma jarabawa. Ita farilla, sallar farilla, azumin nan da muke, duk shine jarabawar. Bakin ciki ko kuma talauci ko ɓacin rai ko damuwa ko wani abu da to shine CA ɗin. To da wannan CN da wannan farilla sai a haɗa maka sai kawo. To yadda kaga a jarabawa wani da CN da jarabawa ba zai ci ba komai. To na rantsi da Allah wani ma addinin haka yake. Akwai ƴan sahun A, A da B wannan da alhamdulillah. Akwai ƴan C da D. To wani ma manjagaran zai samu, ba zai yadda zai yi, ba yadda ka iya da shi. To wallahi da kaga akwai ana samun da ga zuwa ce da kai E E E, ai to point ɗinka nawa zai zama? Misali kai a ce 4 point 5 pointer, sai a ce ai 1 point 1 point 1 point kaza. A me? A semester farko, semester farko, eh, za ka haye kuwa semester ta biyu, to daga nan ma jikinka zai fara sanyi. To yadda kaga wannan in muka je lahira haka abin yake. To shi yasa kafin mu je lahira sai muke gaya muku, kamar malamin ka ne ya zo ya ce to ni fa test ɗin da na yi muku Jarabawa ta test ɗina. To dan Allah me kake so kuma ya gaya ma? So kake ya ce ga question ɗin? Jarabawa ta test ɗina kenan. Abin da kake tunani zai dawo maka a jarabawa shine dai wanda kai test ɗin. Sai ka je ka dage ka karatu, ya baka sata amsa. To nan sata amsa muke bayarwa. Manufar tsoron Allah a azumi, tunda mun ji Allah ya ce ni ne zan saka da shi, duk ibadar ɗan adam tashi ce. In kai sallah kanka kaiwa, in ka karanta alqur'ani naka ne, amma azumi na Allah ne, shi ne kaɗai kaiwa. To dan Allah, ko daga nan zaka ce, in aka ce da kai wannan abun, misali muke na malaminmu ne wannan, kai ba ma bari mu misali da gida, ma'aikatanmu na jami'a da malamanmu na jami'a. Ina aka ce wannan gidan na malam wane ne, wannan gidan na Dr. wane ne, wannan gidan na Prof wane ne. To in Allah dan aka zo gidan BC sai kaga ya fi na kowa. Wannan ka'ida ce. To in aka ce wannan abin naka ne, wannan abin na wane ne, amma wannan abin na Allah ne. Bari in ba da misali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gida a zaune, sai wani bawan Allah ya kawo mashi konkomba. An san konkomba ai. Da ya kawo mashi konkomba, konkomba dai kun san komai tsada konkomba nawa za ta kai, ba za ta yi daraja da yawa ba. Sai ya kawo mashi konkomba kyauta, kayan rafi, kulubutu ya tattaro ya kawo mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, a cikin ɗan kwando haka ya zubo mashi. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, sai ya ɗebo hannuwansa waɗannan masu albarka, sai ya ciko su da gwalagwalai, sai ba wannan tukwici. Kamar yanzu kana da naira 10,000, yanzu da ka ashirin kawai 10,000 mai zai ita? Ba abin da zai ita. Ga wani can shi ma ana cewa ya dawo nan, yana cewa ba zai dawo ba, ba hula a kansa da fararen kaya. Kaga wai sai wai giski malamin ku kuke so sai kun gani. Malam Baffa in ka bai 10,000 mai zai ita? Ba abin da zai daita. Su duk sun yi irin mu ne muke buƙatar 10,000, amma su sun wuce ta. To amma sai ka je ka yo sayayya, alewa ne, cakuleti me, sai ka tattaro, sai ka ce Dakta a kai wa iyali, ba kai na bawa ba, yaran na bawa. Ai kaga shi ba zai sha ba. Amma alawa 10,000 duk tsadan al'amarin nan, ai alawa ce mai yawa. Da ka tattaro ka kawo mai, sai ce ikon Allah, yanzu kuma malam ai wannan ci a ba komai wallahi. Ce to ina zuwa, ina zuwa. Ko kuma sai da ka koma gida kawai sai ya kira ka, an koma gida lafiya, to mun fa gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ni account ɗinka kamar ina da shi ma na ɗan rasa idan na ɗan turo mun mana account kuma a kaka damu akwai dama wani abu, sai yana tura sai ga naira 500,000, ya ce wannan tukuici ne na yi maka wallahi. Abinda kaga wani ya buɗe baki, kaga 500,000 tana da nauyi. Ko kuma wannan 500,000 rafa ɗaya ɗari biyar biyar sabbi, sai ya ce to wannan gashi dai a ɗanyi tunda yanayin azumin a ɗanyi wannan. Gaba ɗaya mutum sambatu zai kama, wallahi 500 ta dinga mai sambatu. Kaga yanzu 500 in ka zo ka sa ta a nan, ka sa ta a nan, rafa ka sa a nan, da ka kira ɗan acaɓa kana hawa kai kaɗai ne fa, sai kai kana taɓa kuɗi kana ji kamar an ɗauke dama iri na ne baka saba riƙe su ba. So da haka sai kai ta kaiwa kana komowa, kai ta waige kuma ba fa wanda ya san me yake jikinka, kai ne kake tona kanka asiri da kanka, ba wanda ya sani, amma duk ka ruɗe, duk ka ruɗe. Wata rana a wani guri aka tattara malamai, aka ce wai ni ma ina ciki. Muka je aka samu wani babban mutum a ƙasar nan, da na faɗa kowa nan ya san shi, matsayinsa matsayi ne na kaza a yanzu haka a ƙasar nan. Muka tattauna kan wani abu da ya shafi addini da kuma matsalar al'umma arewa. Abin da ya kai mu kenan, muka gama, sai yake cewa to ya ji daɗi gaskiya malamai su zo har inda yake su nemi ganinsa su yi mishi wa'azi. Ina cikin waɗanda suka yi magana a gurin. Mu adadi kaza ne, amma mu biyar, mu huɗu ne gaba ɗaya muka yi magana a gurin. Da muka yi wani har muka je wani guri da aka yi cin abinci, Allah ya sai ki saboda mun hana, saboda ya zo gurin da za a mai arziki, gani yake ƙofa a buɗe kawai, an tambaye aka maka Allah me za a gina ma, ce a'a ba ma buƙata, kuma kai ma ka san ina buƙata, amma wa'azi ne kai mu. Za a gina kaza, za a ci a'a.
Wallahi wani haka cikin malaman ne ya kama jikinsa yana rawa, ya kama kakkawa, ya ce ni ina da guri, ina da guri, ina da guri. Eh, da aka kuma an gama gina mai. To yanzu in zan yi wa'azi ka ba zan ji tsoro, dole zan riƙa ina dan tattaka sahu tunda na ci kuɗin makamai misali. Ka gani? To wannan fa misali ana kallon yana fa da kuɗi, shi wannan ɗin fa da ya haka fa a wata yana ɗaukar 400,000 da wani abu fa. Shi wannan ɗin da ya ruɗe yake ta yin Allah ya san an ƙi ba ne sai faɗi dama. Wannan gurin ka zo kowace buƙatar ka kawai za a biya ma, kuma gasken ne dukkanin mu inda kowa zai faɗi buƙata daga miliyan 1 zuwa miliyan kaza wallahi za a yi. Amma wannan musuluncin da addini muka dawo ba mu da koran yau. Saboda me? Saboda kare addini. Yanzu misali ka je wannan wa'azin aka ɗau miliyan 10 aka ce to malam ga miliyan 10 ko ɗan abin nan, kowa miliyan 10 misali. To ya za ka yi? To wannan fa duk ina ba misali ne, to ballantana na Allah? Na Allah fa abin da Allah subhanahu wataala zai baka baka san wannan girman ba. Misalin da zan bayar, kai ne ka zo ka aikata laifuka, duk zunuban da ka aikata kai da kan ka san wannan wa'azin da muke ya fi amfani ga mutum, ya fi amfana kansa da kansa sama da wa'azi. Yanzu na ja aya na faɗi wani abu, ba lallai ba ne abin da na faɗa laifin ka ne, ni kawai faɗakarwa ne. To amma kowannen mu in yana aikata laifi ya san laifinsa, kuma baya so a sani. Wani nashi ya bayyana an sani, wani kuma bai bayyana ba. To shikenan kai ka san zunubi ka aikata gaba ɗaya, kai ka san wannan zunubin ka aikata, me zai faru? Kana zuwa zaka ce ku shigo da shi, kai da ma ka san sakamakonka. Sata jarabawa kai, bari mu misali da wannan, Allah ya kiyaye. Rashin kunya, bayan kai sata jarabawa kai malamin rashin kunya, kaga zunubin ka kai ya hau. Da iya sata jarabawa ce kila za a iya canza ma guri an sa booklet. To kai wa a supervisor rashin kunya, ya za ka yi? Ce ku ke shigo da shi, ana shigo da kai ka zauna, jikinka na rawa, ka san kora ce ko kaza ko kaza. Za ka ce banda abin ka bisa kai wannan abu, ga booklet zana a nan gurin, kuma kakka damu, Allah da zaka ci. Gaba ɗaya mutum sai ya ga kamar ƙarya ake mishi, gani zai ma yaudara su kawai malamin da yi, saboda me? Shi ya san zunubi aikata. To Allah subhanahu wataala sai ka gama aikata zunubanka saboda wannan azumin da kai, tunda Allah ne zai ma sakamako, domin shi ladan yana da yawa, ba a buɗe ladan ba ballantana ka auna shi da zunubin kai, yana da yawa, shi kaɗai ya san adadin ladan. To da ka je lahira tsammanin ka gaskiya ba za ka haifa haka manzo Allah sun ya faɗa ko wanda za a zo da shi da an nuna mai aikin sa ce to ka gansu, dama na faɗa mana duk wanda zai mutu, duk wanda zai mutu nan gaba ɗayan mu, duk waɗanda suka mutu da za su iya magana za su gaya muku haka, duk wanda zai mutu sai mala'ika in ya zo ɗaukar ransa, dama in mutum zai mutu zai san zai mutu, wani tun ana gobe zai sani, wani sai ranar, wani sai dab da zai mutu. Shi yasa aka ce kowa ya haƙura ya gyara ɗabi'unsa. To mala'ika zai gaya mai cewa zai mutu. To idan aka zo kafin ɗaukar ransa da wasu ‘yan mintuna, duk rayuwar da ka yi shekara ka 100 a duniya, a ba mu wancan. In shekara 100 kai a duniya, to wannan shekarun da kai sai an nuna maka su. Duk ayyukan da ka aikata gaba ɗaya sai an nuna maka, a ce to a zaman ka fa a duniya gaba ɗaya ka gani. Ko mutum ga masu jinya kusa da shi ga kowa, amma mutane ba su sani ba. Shi ya sani kawai yana ta kansa, amma su ba za su sani ba. Don haka su ba su sani ba, amma shi ya san wannan abin da mala'iku suka gaya mashi. Don haka duka ayyukan da ya za a nuna mai su, ana nuna mai su ga ayyukan da ka aikata a rayuwarka, to daga nan zai san makomarsa ma, ba ma sai an je kabari ba, tun daga nan ya san ina ne makomarsa. Lada ne ya rinjaya ko zunubi ne ya rinjaya, to mutum zai san makomarsa. To amma in ya zanto wannan azumin tun da Allah ya ce ya aje shi, kayi azumin kuma baka san adadin ladan ba, Allah ne ya sani, to sanadiyar azumin Allah zai gafarta maka, Allah zai baka aljanna. Kuma shi kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala akwai wani abu da yake da shi wanda yake malamai suna ce mai wa'adu. Akwai wa'adu, akwai wa'idu. Wa'adu Daban, wa'idu daban. Na sha ba da misali ko a nan masallaci. Wa'adu idan Allah ya maka shi to sai ya cika ma. Wa'idu kuma Allah zai iya canzawa. Misali, a nan garin akwai mai girma makaman Kano, hakimin Wudil. Misalin da muke faɗa kenan, za mu magana akan wa'idu. Sai mai girma makaman Kano ya ce ya sa doka duk ranar Juma'a da yamma daga ƙarfe 4:30 har zuwa dare ya hana abu bayan gidansa daga gabas ɗin nan. Ya sa doka ce an sa an hana. Ranar Juma'a ƙarfe 5 sai fadawa suka zo suka kama ka kana fitsari a jikin katangar gidan mai girma makama. Na farko ka karya doka domin 4:30 kai sai da 5 ma tai, kaga doka ta fara aiki da minti 30. Na biyu ba wucewa kai, wucewa aka ce kai da kai ma fitsari kai a jikin katangar gidan, zunubin ka ya kai zunubi. Shikenan sai fadawa suka kamo ka. Da suka kamo ka sai suka zo da kai gaban mai martaba mai girma makama. Makama yana zaune kan kujera ya ce, wane? Ya ce Allah baka yau rai, Allah ya taimake ka. Yanzu kai ne kai mana wannan, ka san ba zai ce kai mun ba, sai dai ce kai saboda mulki ne ai. Kai ne kai mana wannan abin, Allah ya baka yau rai. In kuma kai shiru fada su duke ka, ba za ka yi magana ba saboda ka raina fada. In kai magana kuma a ce kai rashin kunya, au shine ma kake ta kai ko? To kaga baka san ya za ka yi ba. Ba haka ne mutu ba, ba zai fara dukan ka. Ina ba da haƙuri, ina Allah ya huci zuciyar, amma dai ka san mun ce mun hana, Allah ya taimake ka. Kuma mun sa doka, duk wanda ya aikata kaza, ya aikata kaza, yayi kaza, yayi kaza, hukuncinsa da za a yi mai shine kaza. Allah ya baka yau rai, mun sani. To shikenan, ku ɗauke shi ku shigar da shi wannan ɗakin da aka ware. Ana shigar da kai ɗakin nan, ka dama kai ka san laifi ka aikata, ka san zunubi ka aikata, ka san sakamakonka. Ana shigar da kai ɗakin nan kawai me zai faru? Sai aka ce ga abinci lafiyayye, ga naman kaza kala kala, ga lemukan sha, ga ruwa. Aka ce bismillah zauna. A wannan fa naka ne mai girma maka ya ce ranka daɗe, ni kuma eh kai naka ne, ka zauna ka ci a natse ka sha ruwa. Sai ka ce to wannan kila in na gama ci na koshi, su wannan za su yi mutum duka, sai mutum ya sai sun bashi mutum ya tumfaye, sai a huce haushi a kansa. Zuciyarka ta kasa yadda gaske ne kuwa. Ana baka ka ci abinci ka koshi, sai aka ce to ga 100,000, in ji mai girma maka ma ya ce Allah a daina irin wannan abubuwan. Sai kana rawan hannunka na rawa, 100,000 kuma ni aka ce eh. Kana sambatu ka kama hanya kana waiwaye ko za a biyo bayan ka. Kana tafiya kana zuwa gida sai ka samu buhun shinkafa guda biyu. Kana samun buhunan shinkafa guda biyu. Kana samun buhun shinkafa guda biyu. Wannan fa aka ce ai mai girma maka ma ne ce a kawo ma. Saboda murna wani sambatu zai dinga yi, wani ya dinga yi wasu maganganu, wani ma sai ya sako. To wannan misalin da na baku wannan shine Allah. Allah ne zai ce kakkai zina ka taɓa yi, kakkai kaza ka taɓa yi, kayi kaza, duk zai zunubin nan ka taɓa yi, amma sanadiyar kai wannan azumin kai ka san in ka je lahira garanti abin da za ma irin wannan misalin da muka bayar ne. Fa ulaika in ka je yubaddilu sayyi'atihim hasanat, sai Allah ya cancanza munanan laifukan ka sai mai da su hasanat, sai a ce to ga aljanna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa a hadisin da ke cikin sahih Muslim, shi kansa bawan dan adam din da aka ce shiga sai ya ce Allah izgili kuma za a yi mu, haka hadisin ya nuna. Saboda to ya san duk laifuka ya aikata, shi dai ya san ba shi da wani alheri. Kai ne ka san duk jaraba, duk lecture da ake baka yi, malamin nan ya ce in kana attending to a attendance ɗinka akwai lada, akwai lada, ma'ana akwai maki. CA ɗinka in ka zo kai test akwai jarabawa akwai, to kai lecture ko ɗaya baka ci ba, duk attendance ɗin da aka yi ba sunanka, baka taɓa attending ba. Sannan duk da sata san da baka jarabawan ma kwashin uku ce kuma tana da 'ya'ya, to ɗayan ma a ɗa ɗaya ka ansa, rago 'ya'ya biyu baka ansa su ba, ballanta naka zo question A ko question B ko 2 ko 3, kawai ka miƙa kai so meeting. Kai dai ka san kai tsaye Ko babanka ne zai maka maka san ka tashi daga aiki. An kafe aka ce wani zo mu je mana, ya ce a kawai ku je mana. Kana zuwa sai ka ga wani yana da me, yana da D misali. Ce abokina an fa kafe, wallahi tallahi ka san wai D na gani? Yace a dala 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 wani ba ma irin wannan abu, ni ba na so, sai ka kasa waya. Can sai wannan ya kira ka, kai kai ashe kwaro ne kai, ce me ya faru? Ce wallahi D na gani. A dala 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 tsaya, wannan mafa ya kira, wallahi wallahi D. Kai amma malamin nan dan aljanna ne, shi kenan Allah ya saka mada alkhairi. So da kai ka san dai alalita ka babu alheri, sharri ne, to kawai sai ka zo ka ga alheri. To wannan shine Allah. Ka aikata laifuka, shi yasa tunda ya san ba kowannen mu ne zai haye ba, sai ya ce to a zo a yi azumi kwana 30 ko kwana 29. A wannan kwanakin ga ladan, amma ya ɓoye wa kansa, ba wanda ya ga adadin ladan, an ɓoye su. Me yasa? Saboda da ran da ka zo da wannan zunubin sai a ce to ai ga ladan azumi, kuma Allah ya ce shi zai saka. To ko yanzu ne misali da mai kyauta ya baka 500,000, yanzu idan shugaban ƙasa ne zai baka tukwici nawa zai baka? In wannan ya baka 500,000, shi shugaban ƙasa in ya baka miliyan 100 bai san ya taɓa ta ba, ba ma shi zai fitar ba, umarni zai bayar a fitar. Yadda ka san ruwan kogin mu dilka tsoma hannunka a kuɗin lalitar Najeriya, in aka baka miliyan 100 ba komai a ciki, ba a taɓa komai, ko ba ma ta san an yi ba wallahi. Kai kuma gaba ɗaya da kai da dangin uwa da na uba da dangin matarka, dangin uwarta da na uba da abokananka, gaba ɗaya kun zama masu kuɗi akan duk nawa? Miliyan 100. Yanzu miliyan 100 za ta azurta mutane da yawa. Da ka kira wani zo ga wani aka ne ya kasuwan ne, irin kai ma ka zama mai kuɗin nan. Sai Allah kai matsalar ka baka kira mutane, ya aka ne irin kai ma irin ka zama wajen wuyan nan. Sai Allah lafiya, bari dai ina ganin akwai wani ɗan canji, bari zan baka miliyan 1 sai ka ce Allah ya saka. Ai mutumi na babban kwaro, zan baka miliyan 1 mu gani dai kafin mu ga abin da Allah zai. 100 ce fa gaba ɗaya. Ka ɗauke sauran 99, amma sai wani buɗawa kake. Kuma shi ma wannan miliyan 1 ta isa jari. A haka zai je da ya ɗauko da ya gwalgwal da ya kumbo, duk ya je ya tsiga musu dubu goma goma, sannan ya fara jari, Allah ya sa albarka. To shi Allah in ya tashi, me ya tsammanin ka a ce Allah ne zai saka ka da wannan? Dan haka question mark din babu amsar. Ka san adadin ladan? Babu. Ka san adadin sakamakon da mai azumi zai samu? Ba wanda ya sani. Hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisin Sayyidina Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsayo wata Ramadan, wannan sallar da ake yi a nan masallaci, idan ka zo aka yi da kai, a nan akwai kusakurai da muke aikatawa, tunda duk magana azumi ce zan yi magana. Idan mutum ya zo ya yi sallah ashar, kuna ji da kyau, kuka zo kuka yi sallah ashar, idan an tashi za a yi shafa'i da wuturi, ka daina tafiya, ka koma hostel ko koma gida, a'a, ka tsaya a yi shafa'i da wuturin da kai, domin hadisan da suka ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama, sai an hada har shafa'i da wuturin. To na san abin da kai kake so ka ce, zaka ce to ai da daddare ina son ƙara wata, eh ba matsala, da daddare an baka dama ka zo ka ƙara yin me adadin rakawo'in, kawai dai ba za ka ƙara wuturi ba ne. An gane? Dan na san da dama wasu suna in yin shafa'i da wuturi a bayan mamu ne, a bayan liman ne, dan suna tunanin in sun koma gida za su yi waccan adadin sallolin da suka ɗiba wa kansu. Baka da matsala. In ko ba za ka zo ba to kai taka a gida, shikenan. In ya so kai iya isha, ka koma gida kai taka taka koma adadi yadda kai. Ita ma ashan din ai ba adadi ne ita ba, akwai raka'a 10 wadda muka saba yi, to akwai kuma 20, akwai 24. An gane? Da hadisin da ya tabbatar da wannan shi ya tabbatar da wancan din da akwai. Kawai dai da ke kunu muke ɗiba ne, kaga 24 in aka ce za a yi ta kaiwa da kuma wannan wani sai ya dawo. Shi yasa ake takaitawa. Su irin su ma Nur da su Malam Baffan da su Dr. Ashiru su ne suke ɗiban kaji. Amma misali kaga mun mata kunu, ga kunu ga ruwa ka danna, kaga ya ƙara tsinkewa. Shi yasa ake takaita, saboda in ka kai ka dawo wani he daga na hidayar ga ya rufe bakin su. To shi yasa ake takaita ake 10. Kuma ma dan Allah ya sa nan akwai fanka. Yanzu mu irin masallatan mu na cikin lunguna da kana yin sauro na dukan ka kana yi, shi yasa ake ɗauka daga nan kai zuwa kafa zuwa ƙasa an gama. To amma dai kar ya zama wasa a addini, a ce wai da sallar isha da ashan da shafa'i da wuturi minti 17 an gama ta. Haba Alaji, a iya bankin ka je wajen mai biyu sai ka bi layi. Yanzu ku ɗalibai ma akwai wanda ya kamata ya bauta Allah saboda ku. In kana registration ka san wahalar da kake yi.
In za a je lakta, ka san daga ina zuwa ɗakin lakta kake. In ka tashi ka je wajen malami, kafin ka gaishe za a gyara wani abu, sai ka tada wasu a gidan. Kila ma ya ce dawo gobe. Kafin ka gama jami'a, kai ka san kalubalen da suka nuna ma cewa kai ɗin nan fa ba wani ba ne. Abin da jami'a take nuna kawai, kai ɗin nan fa cire girman kai, zama matsalar ɗalibi kawai. In ka zama ɗalibi sai ka ji ka huta, amma da ka nuna kai wani ne, a jami'a yanzu zaka ladabta kai wallahi. So da haka ka ɗauki ladabi ka sa a ranka. To in ka zo kai ashan, ka tsaya ai wuturi da kai, ai shafa'i da wuturi da kai, aka yi shafa'i da wuturi da kai, shikenan, alhamdulillah, ba matsala. Sai ka ci gaba da mai sallolinka, ba matsala ba ne ba. Sannan karatun Alqur'ani, Allah ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan azumi kenan wanda aka fara saukar, unzila fihi alquran ai ibtida'an, an fara saukar da alqur'ani ne a watan mai Ramadan. To a watan Ramadan ɗin nan, ku tambayi kowa ya tambayi kansa, za ku ga idan kana karatun alqur'ani na watan Ramadan ya fi sauƙi karatun, ko hadda za ka yi sai ka qur'anin ya fi sauƙi, ko karantawa za ka yi sai ka ji ka fi karanta shi daidai akan in ba a Ramadan ba ne. In ba a Ramadan ba ne ba, sai ka ji gaba ɗaya kana sassaƙewa, amma da Ramadan sai ga Allah ya yassare maka wajen karanta alqur'ani. Sannan ku gane Ramadan aminci ne. Malam, yanzu a watan nan ƙarfe 1 dare zaka iya keta guri kana tafiya lafiya kalau, saboda mugayen da an tsare su, sai dai mugun mutum. Imam Malik ya ce da shaidanin aljani ai da shaidanin mutum gar shaidanin aljani. Mun sha faɗan wannan. Shi shaidanin aljani in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim zai fita, amma shaidanin mutum tare da shi za ku yi a'udhu, kila ma tashi ta fi kyau, ya fi ka iya karanta, kuma yana gama ya zalunci ka. Tare kuka yi a'udhu, tare kuka gama, ya gama a'udhu sai ya danna maka yaudara ko ya danna maka ha'inci. Amma shaidanin da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir tafiya zai. Amma shaidanin mutum, a'a, ai shaidanin mutum na gaya maka ko gama a'udhu ka gama janyo, zai ma fi ka iya janyo ayoyi ya kuma damfare ka. To riƙe karatun alqur'ani, wato irin shawarwarin da ake bayarwa, ni ina ganin kar ku ɗauke ta. Irin shawarar da za a ce misali alal aƙalla bayan asuba kai shafi ɗaya, ai wannan takaita aiki. Yanzu wallahi in ce aka yi a faculty na kaza da sallah asuba ana raba 50,000 50,000, azhar ana idar da sallah 50,000 50,000, la'asar da an idar 50,000. In dai kai sallah a faculty na kaza a wannan jami'ar 50,000 ce, kuma ba ruwansu da ka zo ɗazu, in za ka yi sallah su 1000 za a baka su 1000. Dan Allah wannan masallacin kafin ladan ya zo, ladan ma da liman wataran sai Allah ya taimaka sun samu gunda su sallar a cike yake. To sai ka ce a'a, ni abin da nake ganin ka je ta asuba ta isa kawai. Wallahi in ya gaya maka ma ba za ka yi ba. Amma mutane watan alqur'ani ana zuwa karanta sai a ce to in kai shafi ɗaya da asuba, a ba marwaci ka rasa me za ka yi Allah sai shafi ɗaya. Kai ma Nana Aisha fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum zai ba da sadaka ko kuɗi, kai haka ka sa hannu a aljihu ka ɗebo, kawai in ka ɗebo ka zuba ka bayar, ka ɗebo ka zuba ka bayar. Sai Nana Asma'u za ta ba da kuɗi sai ta ƙirga, sai manzo Allah ya ce ki daina kirgawa, ki daina kididdigewa. Ba wai ana nufin za ka ƙirga, amma dai ka daina kididdigewa. Ke ma in Allah ya kididdige miki akwai matsala. To kai yanzu kai feji ɗaya, Allah ya ce to shikenan feji ɗayan ni ma bari yadda kai haka zan ma. Da zahar ka zo kai feji ɗaya. Ai Alhaji a lalacewa a rana kai izu nawa? Izu nawa? 10. Izu nawa a rana? Eh, 6. Ka soke alkur'ani a kwana nawa? Kwana 10? To yanzu in Ramadan ya wuce sauka nawa za ka yi? Sauka 3. To in 29 kai, wannan ragowar sauka ba za ka yi ta ba. Kaga ɗaya? A lalace, a shawarce, amma kuma wani dama ta wuce shi yanzu sai dai amfani da ɗaya. Ku gane wani abu da dama a wajen lissafin shi kansa daren ana kuskure. Yanzu a nan masallacin ma Nuru, ina ganin za ku yi sallah a goman ƙarshe, kuna fara ne nan da aka ce an kai azumi na nawa? Ka gani? To daren yaushe ne? Daren 21 ne. Abin da nake so ku gane, idan aka ce yau an sana an ga wata ko, to Ramadan fa ya tsaya. To wannan daren shine daren fa farko. To in ka kula ashan ɗin da muke a masallatanmu sai dare na biyu. Ana gane lissafin? Shi yasa inda za ku zo ku ce izu 30 za ku yi, to.
To ko da wata kwana 29 za ku izu 30 din, saboda me? Kun fara tun daren, tun da aka yi azumi na 19, daren na 20. Ka gani? In kuma ka ce za a yi azumi 30, kun samu damar da daren ƙarshen za ku zo kowa ya nafila ko kowa ya zauna ya karanta Alƙur'anin sa. Ka ga dai kun tumfaye. To shawaran ni da nake ganin zai fi, kai ɗin nan sai ka ce to tun da haka ne, da an ce an ga wata yau to zan fara tsayawa insha Allah. In zaka izu 3 kullun kai kadai kenan a gidanka, ka zo kai izu 3, izu 3 nan alal akalla ka ce duk raka'a ɗaya zan yi nusu. Kaga raka'a shida ka samu izu nawa? Izu 3. Insha Allah ba za ka yi awa ɗaya ba fa. Ka je ka lissafa gani, ba za ka yi, in dai ba tangimi za ka yi ba, ba za ka yi awa ɗaya ba. Sannan in ka idar ko sai ka zo kai shafa'in da wutiri wanda aka saba, an ka haɗa nawa kenan? Tara. Ya halatta. Kaga kullun kullun to dare na 19 ka hata mame sauka alqur'ani. Gobe dare na 20 din sai ka tashi, dama kai kowanne daren kai, sai shi kuma ka ce to tunda goman ƙarshe ta zo Allah yana ninninka gafara, ni ma bari ninninka aiki. A nan sai ka zo ka riƙa yin izu shida shida. Amma abin da za ka yi sai ka yi ƙoƙari a kwanakin, wata ran ka izu 7, wata ran ka izu 7, ka ɗan jajjefa bakwan, daga baya zai lissafin zai dawo shida, ta yadda ko 29 aka yi kayi da izu 60. Kaga a iya sallar dare kayi izu sauka biyu, da rana kuma ana akalla kai sauka uku, kaga kai sauka biyar. To wannan ladan, lokaci ya kusa, wannan ladan da zaka samu wallahi ba ƙaramin lada ne zaka samu ba, lada ne uba uban lada. Kaga yadda na baka misalin can nace in a faculty ne a ce akwai 50,000 a nan, akwai 50,000 a duk salloli, 50,000 sau biyar nawa? 250,000. To kuma sai a ce ai in goman ƙarshe 100,000 suke bayarwa, kullum 500,000. A goman ƙarshe nawa zaka samu? Miliyan nawa zaka samu? To wannan shine abin da ya kamata mu yi. Amma da dama lissafin sai mu manta dare, in an ce dare yau mun kai azumi insha Allah mun kai azumi 9, to amma dare fa daren 10 ne. Amma muka ce sai gobe ne daren 10, a gobe daren 11 ne. So ya kamata mu kula da wannan. An ce lokaci ya kusa, amma zan faɗa abubuwa guda uku. Bayan karatun Alƙur'ani, yawaita karatun Alƙur'ani, sallah ita ma mun yi bayani, shi ma azumin mun yi bayani, ciyarwa. To wannan kwamiti na Muslim Forum da ita kanta jami'a muna faɗa, ba wai dan jami'ar mu bace, amma dai mu jami'ar mu musulma ce, cikakkiyar musulma. A wannan jami'ar in ka shiga ɗakin ladan nan, in ka fara ganin ATM kawai za ka ɗauka mai yin ATM ne a banki. A kawo waya, a kawo kuɗi, kuɗi fa, ka san dai kuɗi su ba ma magana, gara waya an kira za ta ringi, amma kuɗi na za su ringi, amma za a ci kuɗi a kawo, duk abin da aka yi za a ɗauko a kawo. To wannan ke gwada maka jami'ar mu alhamdulillah da bambanci da ragowar wasu jami'o'in, kuma muna fata su ma ragowar jami'o'in su samu wannan. To yadda muka gyaru, darasin da ake so mu ɗauka har ka ce wannan, a ce za a zo a buɗe baki ka raina. Na faɗa a nan kafin a fara azumi, na ce a tafsirin da muke na wajen Ramadan, na ce tun daga Ramadan ya zo, kar ka yadda Ramadan ya wuce ko dabinan 200 baka saya ka raba biyu ka ba da rabi ba. Yanzu 200 fa, in ka sai 200 ko ƙwaya 10 ne, kai ka ci guda biyu, ka ba da biyu, ka ba mutum huɗu. Wata ran kai naira 500, wallahi suma tallahi sai ta saya mahaifinka aljanna da ya mutu. 500. Saboda ba abin da Allah yake saurin bawa aljanna irin ka bashi ruwa, ruwa dai da ka sani. Shi yasa ga Larabawa da sun zo sai su haƙa rijiya, sai su haƙa kaza, su sun san abin. To sai ka je ka samu mai shagon unguwa ka ce ga 500 leda ruwa, kai ba da 1000, ka ce leda ruwa, a ce leda ruwa 300 ku ce, ka ce to naira ɗarin riƙe ta, dan Allah duk kullum ina saka ban leda ɗaya mai sanyi. A yadda ake ranar nan sai ka ce a ba da wannan sadaka fi sabilillahi mutum 20, kwana na biyu mutum 20, kwana na uku mutum 20, mutum 60. Ka ce Allah wannan akai mahaifina, na yi tawassuli da wannan Allah ladan akai mahaifina a kabarinsa. Wallahi yadda wannan fitinin suka haska ne kuke gani na, haka mutumin da ke cikin kabari wanda aka yi zai ga haske, ya ƙara jin sanyi, ya ji daɗi, ya ce ay rabbi min ay hadha. Haka al-Imam al-Qurtubi ya kawo cikin at-Tazkira fi ahwal al-mauta. Ya Ubangiji, wannan kuma daga ina? Sai Allah ya ce ɗanka ne wani, ko ɗalibinka ne wani yayi maka. Wallahi in kai mamaci a yau ɗin nan, yadda kaga kiran waya da ka kira a yau ɗin nan, Allah zai kai mai abin, ya ga hasken nan, ya ga komai, ya ce gashi nan. Amma dan Allah me yasa ba za mu iya ba? Ba sai iya Muslim Forum ba.
Kai Muslim Forum na yi ko kai ma wata ran ka samu kwano biyu ka dafa, sai ka kawo Muslim Forum ka ce dan Allah a haɗa a ciki ya shige a raba, ko kai ma ka zo da naka ka bayar. To wani ko wallahi ba zai wannan ba. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Wannan to ni yanzu in na bayar wani fa, ai ce aka yi ka fara da iyalinka, ka ji a cici, to fara da iyalin. Abinci ka a raina. Sannan kuɗi ma in ba matsala zaka iya ba da sadaka kuɗi bayan sadakar ruwa. Sai abu na kusa da na ƙarshe, afuwa. Wannan wata ana buƙatar tambaya ce? To ba ni mu haɗe gaba ɗaya, saboda in muka gama zan to mun gama gaba ɗaya. Afuwa, wannan wata ne na afuwa, na yafiya. Dan Allah, banda gaba, banda faɗa, afuwa, afuwa. In za ku iya to na taɓa faɗa, wani ya ce ya bi ni har gida, amma ba nan ba ne ba, wani babban mutum ne na faɗa, ya ce tab kai mala, ni duk abin da ka faɗa wallahi na ji daɗi, zuciyata ta kwanta da bayananka, amma ni abu ɗaya ne da ka faɗa gaskiya ba zan ma ƙarya ba. Ya ce ka ce cewa ne, bari in faɗa muku abu, kai afuwa, ka tashi cikin dare kana sallah, kana karanta alƙur'ani, in ka gama ka ce da sallolin da ne da karatun alƙur'ani da ne, Allah na yi tawassuli da su, ya Allah ka gafarta mini, Allah ni kuma duk wanda ya zagan na yafi mai, ko na ji ko ban ji ba, ko a bayan idona ko a gaban idona, wanda ya zalunci na yafi mai. Zalunci in kai mun, ko zagi ko me, Allah ka shaida na yafi mai. Shi wannan mutum ya ce wallahi ba zai iya yafewa, amma akwai wani mutum, wani headmaster ne, ya ce wallahi ba zai daga mai kafa sai an je lahira. Wani ya ce wani lecturer sa ne ba zai yafe mai ba. Nace to ai shi Allah ba a mai rinto, kawai ka yafe in ka yafe. In ka san ba za ka yafe ba to kawai ka ce Allah ka yafe mu, ka yafe wa bayinka, shikenan ka shiru. Kaga dai kai mutane, wani ya ce shi kuma wani makocinsa ne, wai ya zo ya mai sihiri, wai yana ciniki, ya fi ciniki, shi je ya mai kwastomomi. Kuma da aka yi bincike din shi tsada yake, shi kuma yana da sauƙi. Rangwata ne kai zaka je ka so mai tsada? To kai afuwa. Sai abu na ƙarshe shine kama bakinmu da alfasha. Mu samari ne. Ko jiya lecture da muka yi a Kibiya na faɗa, ko a wajen tafsiri ina faɗa, komai ina faɗansa, cewa ba mu da matsala da ta kai wannan abar. Na sha faɗa kuma zan ƙara. Misali, in ba da misali da kaina, ga wayata, zan ba da kashiru, ga shi ga malam Alaju. Gaba ɗaya na yadda wayata ta yi sati a gurinsu. Nan ga naira miliyan 10 10 an aje, wayar ka za ta yi sati, za a bincika wayar taka. Akwai chatting na WhatsApp, za a ɗan duba shi. Iya shi kawai za a bincika. Za a shiga ɓangaren hotuna saboda a ga yanayin hotunan za su kai kamar 2,000 ko 3,000 a wayar. Za a ɗan shiga chatting ɗinka na Facebook. Ba laifi ma TikTok a ɗan leƙa a ga abubuwan da ake ɗan yi. Sai kira kawai da za a duba, sai text message, iya su kawai miliyan 10 sati ɗaya. To na rantse da Allah, a cikin mu nan samarin nan akwai wanda yana ji yana gani sai dai bata, yana kuka. An raba shi da masoyiyarta, ga masoyiyarsa miliyan 10 za ta yi maganin komai, amma wallahi ba zai ɗauke ta ba. Saboda me? Alfasha. Ku kun sani, kun san na sani, kuma kun san na sani din. Dan Allah, ba wai cewa zan a watan Ramadan ba, in dai a watan Ramadan kai kwana 30, kamar yadda wani mashayi, mashaya da dama muka je bitan mashaya, abin da muke gaya masa, in dai ka iya haƙuri da shan nan na wata guda, to ka gwada min wata na biyu, ka gwada wata na uku, za ka rago duka daina. Dan Allah, chatin da ƴan matan nan, tura hotunan da ba su dace ba. Kala manzon Allah sai ya ce Allah baya buƙatar wanda bai kama bakinsa daga faɗin alfasha ba. Alfasha da rashin kunya da fitsara, in dai ba za ka daina ma azumi. To dan Allah mai haƙuri, wani ana shan ruwa zai dora, wani ma ana azumin dan bala'i sai yayi. Wallahi shedan ne, shedan ne. Dan Allah mu yi haƙuri da chatin ko a shari'a ko chatin na batsa ko kalamai da ba su dace ba ko hotunan da ba su dace ba ko yaudarar abubuwa haka. Na faɗa ran da za mu rubuta tafsiri, na ce maimakon ka zo kai budurwa ka yaudare ta, tunda kai so kake sai ka kashe kuɗin, ka je ka samu mace ka ce wance eh ina son ki wallahi, amma ni ba zan yi aure ba dan ban da kuɗin aure. Sai ta ce to ya kenan? Ta ce a'a, Duk rifilin in ya taso, in dai maganar rifilin ne, ni ce mun iya soyayyar da zan wa zuciyata, tunda zuciyata ta zama wahalalla, dole sai na soki. To duk lokacin da rifilin ya taso, kira ni, ni zan yi. Ladan soyayya ne, ka gwada mana. To amma ba zai yiwu ba. To in ko ba zai yiwu, to kai ma kake wancan. Shikenan. In muka zama matasa, Laraba sun ce ma sha ba alai shi ba alai. Duk abin da kai samartaka kansa, to akan sa kake tsufa. To dan haka zan takaita akan haka, saboda tun da an ce lokaci yayi. A kawai dai tambayoyin ne nake so su shiga cikin karatun gaba ɗaya. A'a, da muka yi magana cewa idan mutum ya yi sadakar ruwa ko wata sadaka ta abinci, zai iya cewa Allah ya kai ladan ga mahaifinsa. To ya ce zai iya yi wa mahaifinsa, mahaifinsa na raye? A'a, za ka iya, akwai malaman da suka ce za ka iya yi. Shi kamar waƙafi ne, za ka iya zuwa ka gina makaranta ka ce na gina wa mahaifina, Allah ladan a bashi. To shi abin da za ka yi in mahaifinka na raye, misali, ka yi ƙoƙari ka so alƙur'anai, ka ce Allah duk ladan da zan samu na alƙur'ani na a ba mahaifina, to za a sa mai. Wala yazni rabbuka ahada, Ubangiji zai rubuta mai wannan ladan da alƙur'ani da aka karanta, wannan da ka so din za a kai wa mahaifin naka, za a sa mishi a ciki, haka mahaifiyarka. An gane? Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ai ka gane, ka daina yi Allah haka. Addu'ar da kai nagode, Allah ya saka da alkhairi. Shi yana tambaye cewa kamar in ya zo ya sadaka da ko dabino ko da ko ma da me, to sai ya ba mutum. Ka san ai zaka iya ɗauko dabino ka ba mutum, to kila yana da nashi, ko kuma ya zo shan ruwa bai sha ruwa da shi ba, to wai zai samu lada? Ba wai ka bayar ba, saboda shi ai ya ga bai ci dabino ba, to ya ba da dabinon asar da bai Alqur'ani da kasa. Ku daina aje Alqur'ani akan kafin sai an dora wani abun akai. Shi ya ga to ya ba da dabinan ko ruwan, amma wanda ya ba din bai ci ba ko bai sha ba, sai yake kaga, sai yake ganin bawan Allah, sai yake ganin shi Allah baya haka. Shi kawai abin da Allah ya ce bayar, kana bayarwa an yi wannan. Wa kuma kai ka ba? Ni azumi ka ba, sawa'un ya ci ko bai ci ba, kai dai kai sadaka, kuma sadaka ka wa ka ba? Mai azumi. Shikenan kana da lada insha Allah. Akwai wannan. To dan Allah mu kiyaye da abubuwan da muka faɗa, mu ƙoƙarin kwaikwaita su, kama bakin mu daga albasha ashariya, kiyayewa da chatin din mu ba a Ramadan ba har wajen Ramadan, haƙuri da daina tuna hotunan batsa ko call video na batsa ko kalmomi na batsa, dagewa da karatun Alqur'ani, sadaka, kyauta, afuwa, tsayuwar dare ba iya Ramadan ba, kula da ka'idojin azumi. Waɗannan su ne a dunkule abin da muka tattauna. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye bakunan mu, mu kiyaye gaɓoɓin mu, mu kiyaye komai da komai. In muka yi wannan, wallahi da ikon Allah muka tasa Allah gaba, tun a yanzu Allah ga Allah yana biya maka bukatunka. Da haka abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.